الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu na hikimar musulunci, fitowa na 24. To kamar yadda aka saba, gani da jagoran shirin Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Akar makalla.
Barka.
Barkamu da saduwa.
Barka madalla.
Barka. A yau za mu tashi akan al'amarin sama.
Haka yake.
Yadda sama take da abin da take ɗauke da shi.
To To madalla.
da lokacin da aka halicce ta. Da mahaliccinta.
To madalla.
Akar makalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A cikin shirin nan a makon da ya wuce mun yi magana akan ƙasa yadda take, wato taɓi ne, wato kamar dai taɓi somi ake cewa Somin taɓi ne, don ba ma samun a cikin wannan shiri takaitacce mu ba da duk abin da ake bukatan saninsa ba, amma dai an gane da hikimar da Allah ya yi a cikin wannan ƙasa da yake abin da yake damunmu a yanzu, gyara irin kudure-kudure waɗanda sun shigo mana ta hanyar bature, waɗanda ba su ne ya kamata musulmi ya kasance a kansu ba.
somin taɓi.
Shi yasa mun takaita duk magana akan amfanin ƙasa ta hanyar cewa Allah ya halicce ta, ya albarkace ta, ya taskace a cikinta duk abin da ake ci ake sha, kuma an yi magana akan ruwanta baya karewa, sai dai ya kaura daga wani wuri zuwa wani wuri gwargwadon biyayyan mutane da ɗa'arsu da kuma saba wa umarnin Ubangiji. To wayannan abubuwa duka ya kamata mutane su gane, domin shi addinin musulunci wanda Alkur'ani shine littafin shi ɗin nan, ba wai ya zo ne don ya bayyana wa mutane hakikanin yadda aka halicci abubuwa ko abin, a'a, yana bayyana hikimar da take cikin abubuwa, yadda ɗan adam zai amfani da su. Saboda haka Ubangiji wani lokaci sai ambaci abu, ya ambaci amfaninsa, ya bar ambaton yadda ya yi shi ko yadda ya, sai dai ƙasa da sama ya yi bayaninsu, ya yi bayaninsu yadda ya kamata. Ya halicci sama a cikin kwanaki 2, ya halicci ƙasa da abin da ya aza a kanta a cikin kwanaki 4. Kuma ya nuna a cikin ƙur'ani sama da ƙasa dama a haɗe ne sannan suka rabu, ba wai sama wato ƙasa da rana ne ko kuma ita ƙasar yanki ne na rana kamar yadda dai bature yana sai. Domin shi bature ya ga kamar ɗan adam ya tashi ya sami kansa a cikin duniya ba tare da wani mai duniyan ko kuma jagora a cikin, babu jagoranci a cikin rayuwa. Shi yasa ɗan adam shi kaɗai ne yake duniya, kamar yadda na kwatanta makafo yana cikin ɗaki rufe a cikin duhu yana neman ya samu allura da take wato take ƙasar gidan. To dole ya faɗa kan wannan, ya taka wannan, ya yi tangarɗa can, duk zai faru. Amma musulunci ya bayyana mana yadda halicci Adam. Ubangiji ya halicci Adam, ga yadda halicce shi, ya halicci sama, ga yadda halicce ta. Dama abun da shiri, babu wani kuskure, babu wani mantuwa, babu wani abu na tangarɗa, babu wani abu wanda za a ce wannan abu ya faru ne ba da son Ubangiji ko ba da hikima. A'a, duk wani abu da ya faru a duniya to da so da yarda da iko da ilimi, saboda shi Ubangiji yana yin abubuwansa duk a bisa ilimi ne.
Duk abubuwa sun tabbata a cikin ilimin Allah, kuma yana ganin su kafin ya halicce su dalla dalla dalla, ga Adam, ga ƙasa, ga sama, ga wata, ga rana, ga sauran taurari, ga kaza, ga kaza duka.
Duk ya tsara abunsa.
Duk ya tsara abinsa, sannan su bayyana, kowane abu ya bayyana a lokacinsa. Ba a ce wani abu ba a san shi ba ya zo ya bulla. Kamar in mutum ne ya yi wani abu, watakila ya gina, in ka gina ɗaki ɗaya a nan ka rufe shi da kwano, ka gina ɗaki ɗaya a nan ka rufe shi da kwano, kwanon wannan ɗaki da na wannan ɗaki zo kusa da juna sai su yi inuwa. Inuwan nan kai baka nufe shi ba, shi dai da ka yi ginin ka ya haifu ya samu, amma kai baka da nufinsa. Ubangiji ba haka ba ne, komai ma da nufin shi, da inuwan da komai.
Da ginin da inuwan da komai ya sani.
Misali, rana ta fito, ga itaciya, ga inuwanta ya shimfiɗu a nan, sai ka ce Allah da ya halicci rana ya halicci itace, amma wannan inuwa don haske itaciyar ta shiga tsakanin wannan bigire na ƙasa da hasken rana, shi yasa aka samu inuwa a nan. Ko kaɗan ba haka, dama Allah yana da niyyar yayi wannan inuwa. Saboda haka babu a cikin halittan Allah kuskure. Shi ne yake matara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka iya ganin wasu bambance-bambance ko kurakure a cikin halittan Ubangiji Ar-Rahman, babu. Farji albasar hal tara min futur, ka komar da kallonka sosai ka kalli halittan nan, shin akwai wasu abubuwa da an manta su, ko kuma akwai tsage-tsage ko ramuka da kana so ka gyara da abin da ya fi su? Babu shi. Sun marji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka sake tunani cikin halittan Allah ɗin nan, duk dabaran da kai za ka iske tunaninka zai koma gare ka ya rasa kaifinsa, ya rasa ƙarfinsa. Saboda duk abin da Allah ya shi, ya yi shi cikakke ne, ba ka iya yi wa Allah gyara.
Wancan wani
Saboda haka ita sama, Alƙur'ani ya tabbatar cewa Allah ya halicci sama bayan ya halicci ƙasa.
ƙasa.
Kuma ita saman ya taskace a cikinta abubuwa da dama, musamman ita ƙasa wuri ne wanda aka shirya shi musamman domin ibadar mala'iku.
Ita sama.
Ita sama kamar duniya ne, sama da duniya ɗaya ne. Sama wuri ne na mala'iku, ƙasa wuri ne namu mu mutane, ‘yan adam.
‘Yan adam.
Ƙasa ta fi sama daraja, ko da shike akwai abubuwa waɗanda ana buƙatar don Allah Ubangiji ya sanya ta alƙibla na addu'a. Lokacin da kana ɗaga hannayenka zuwa sama, kana ɗaga hannayenka zuwa ƙofofin karɓar addu'a da suke sama. Wannan ita ce ƙa'ida, kamar yadda lokacin da kana fuskantar Ka'aba kana sallah ba don Allah yana zaune a Ka'aba ba ne. Haka nan saman kuma ba don Allah yana zaune can ba ne. Ai saman da ƙasar duk ɗaya ne, domin kai kanka kana cikin wani ɓarayi na sama.
Wani yanki na sama. Ita duniyan ma tana wani yanki.
Wani yanki, ita duniya ma ai tana daga cikin kayayyakin saman ne. Tun da rana ita ce cibiyar wannan motsi duka. Duk abin da muke gani a sama, abubuwan da muke gansu da haskunansu sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ake ce masa nujum, akwai abin da ake ce masa kawakib. Su nujum ɗin nan su ne taurari waɗanda suna nesa, kuma haskensu nasu na zatinsu ne, suna haskakawa da kansu kamar rana. Amma kawakib abubuwa wato taurari, wasu taurari ne ba su da hasken kansu kamar ƙasa, suna bin rana ne, kamar su menene, kamar wato wata ɗin shi baya cikinsu ba, shi yana biye da ƙasa, shi yana bin ƙasar mu ne, yana samun haske daga rana, amma shi mabiyin ƙasa ne, ita ce tana da iko a kansa shi wata.
Su wata. Shi ma na bin ƙasa ne.
Amma kaga kamar Atarid da Zahra, wato jerin wannan abin da muke ce masa solar system, ko kuma an-nizam shamsi da larabci, an-nizam shamsi, tsarin rana.
Solar system. Tsarin rana.
To farko dai kaga Atarid, wato shine Mercury, da ita Zahra, Venus.
Haka. Duniyoyin
To duniyoyin. To kaga duniyan Atarid da duniyan ita binnan Zahra, sai ƙasa a cikin jerin daidai gwargwadon nisansu da rana.
Mars da sai ƙasa.
Kaga wanda ya fi kusa ga rana a cikinsu shine Atarid, bayan shi Zahara, bayan shi ƙasa, Duniya.
Duniya kenan.
Gaba da su kuma akwai abin nan Marih da Mushtari da Zuhal. Gaba da waɗannan kuma akwai Neptune, Pluto, abin nan Uranus da kuma Pluto. To wayannan duka taurarin nan wanda na ambata yanzu, su ba su da hasken kansu, suna samun haske ne da rana, suna saboda haka suna zagayo a bayanta.
Daga rana.
Ranan da wayannan kayayyakinta duka suna ƙarƙashin abin da muke ce masa abin nan galaxies, ko kuma mu ce at-tariq al-labaniya da larabci. At-tariq al-labaniya a nan in ka tambayi mutane ma kowa yana da sunanta. Da harshen mu na larabci na shuwa nan muna ce majarral kharuf, wato hanyar abin nan rago. Wasu kuma su ce ai hanyar madara, kamar mutanen Greek.
Eh, wa'annan 'yan ƙanana ƙananan abin taurari masu yawan gaske
Da taurari ne waɗanda, to waɗannan duka hasakensu na zatinsu ne. Amma idan taurari manya da ake ce masa kawakib, bambanci da tsakanin kawakib da nujum. Nujum su ne taurari waɗanda suna da haske na zatinsu da kansu.
na kansu,
Kawakib su ne taurari waɗanda ba su ɗauka haske.
masu ɗaukan haske daga rana
Kuma waɗannan taurari ƙanana da muke ganin su ɗin nan, an sani dai kamar a ƙasa, wato rana ta fi ƙasa so miliyon kaza. To akwai taurari waɗanda kamar ranarmu nan da kayayyakinta nan za a samu ɗaya zai haɗiye kamar ranarmu nan miliyon 1 ko fiye da haka.
a cikin wa'innan manyan taurari
A cikin waɗancan taurarin suna da girman gaske, amma nisan ne ya zama ba za a iya kimanta ba.
ya yi yawa.
Misali dai mafi kusa a cikinsu wanda ake ce mata shi'ira. A shi'ira tauraruwa ce, nisanta da ƙasa kamar biliyan 2 na kilomita.
Tauraruwa ce biliyan 2,
Biliyan 2 na biliyan 20 kai, ba biyu ba, biliyan 20 na kilomita tsakaninta, ita ce mafi kusa ga ƙasa.
biliyan 20
Amma mafi nisa kamar Pluto, kaga tsakaninta da ƙasa akwai biliyan 600 tsakaninta da ƙasa.
tsakanta da ƙasa, amma ana ganin haskenta daga duniya.
Ana ganinta daga duniya. To, saboda haka nisan ne ta sa su ƙanana ƙanana ba za a gansu ba. Amma ita ƙasan da muke abin nan sama wadda muke magananta ɗin, sai mu zo mu tattara magana. Wannan fa duka fuskan da yake fuska, wato sashen da yake fuskantar mu na sama ne. Domin Allah Ubangiji ya faɗa a cikin Ƙur'ani, wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Haƙiƙa mun haskaka, mun adanta sama ta kusa, sama ta kusa da fitillu masu haskakawa. Kuma mun sanya waɗannan fitillu ababaye ne na halakar da shaidanu idan sun yi ƙoƙarin su saci labarai irin na sama ko kuma abin da yake gudana a tsakanin mala'iku. Wannan ma an kulle shi, an rufe da fitowar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wayannan shaidanu sun daina sakin wato maganganu daga sama.
Allahu alaihi wasallam. Maganganu
To ashe duk abin da muke gani daga ƙasa wato ado ne na waje, na waje na bayan sama ta farko. Duk kuma abubuwan da aka yi masu zuwa sararin sama, masu zuwa almarih wato Mars, da masu zuwa abin nan Jupiter, da masu zuwa ina, duk gaba ɗaya har wa yau duka gaba ɗaya gaba ɗayansa bai kai ga sama ta biyu ba. Abin da yake cikin sama ta biyu ɗin nan ba wanda ya sani.
duk wani abin da muke gani, wato sashin sama ta farko
Duk na sama na saman ta farko ne, kuma bayanta jihan da tana fuskantar.
ta mu
To wayannan sammai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana tsakaninmu da sama tafiyan shekaru 500 daga sama zuwa kai abin nan
alaihi wasallam, nisan daga duniya zuwa sama ta ɗaya misali,
500. Hakanan kuma kaurin ita sama 500, tsakaninta Da ƙarshen ta can kuma 500, daga kaurinta na can shi ma 500, tsakanin to haka har sammai guda bakwai ɗin nan duka ka gama su.
Da ta sama ta biyu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i a cikin, wato ya yi tafiya irin wannan tafiya, inda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Ƙur'ani: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina.
Alaihi wasallam.
To Allah Ubangiji yana ce sarki ya tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, shi ne wanda ya yi tafiya da bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga ɗaki mai girma mai alfarma, wato harami na Makka, zuwa wato Baitul Maqdis wanda yana ƙasar Sham.
Alaihi wasallam.
Tafiyar wata guda ne da raƙuma a zamanin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan yanki bai kai minti ɗaya ba ya tashi daga harami ya iske kansa yana Baitul Maqdis.
Ya yi shi a cikin wani ɗan yanki.
Ya sauka daga Burak, ya shiga cikin masallaci ya yi sallah. Jibril shi ke rokoshi, shi ne abokin rakiyarsa. Da ya fita daga masallaci bayan ya sadu da dukkan annabawa a cikin masallacin Baitul Maqdis, wa'annan annabawa kai, bayan ya sadu da su sun koma wajejensu duk gaba ɗaya. Sa'an nan ya fara tafiya sama, an kawo masa wani abu, ba Burak ba, wani abu ne wanda ya hau,
Wani halitta.
wani halitta dai, wani tsari kamar tsani, ya hau sai tashi da shi sama. Yanzu muna da lift.
Akwai lift.
A taƙaice sai yawa, sai dai saurin zai bambanta, domin wancan sauri yanayi ne wanda bai dace da duniyar mu ba.
Kana shiga ka sai tashi da kai. Zai bambanta.
Kamar a ce mutum yana tafiya da sauri irin na haske, jikin shi zai iya karɓa?
Ba zai iya karɓa ba.
Ba zai iya karɓa ba, sai dai an tanadar mishi da abubuwa iri-iri. To, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je sama ta farko, in ji Anas ibn Malik cikin hadisin da ya rawaito daga Sayyidina Malik ibn Sa'sa'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ya zo sama Jibril ya nemi a buɗe ƙofa. Mala'iku sun tambaya wane ne? Ya ce Jibril. Wa yake tare da kai? Ya ce Annabi Muhammadu. Ya ce an aiko masa ne? Ya ce musu eh, an aiko masa. Dama fitan Annabi Muhammadu alama ce na kiyama ta yi kusa.
Sallallahu alaihi wasallam. Tashi alƙiyama.
A wajen mala'iku sun ɗauka kiyama ta yi kusa, suka ce ashe lokaci ya yi kusa tun da Annabi Muhammadu ya bayyana. Sai suka buɗe mishi. Da aka buɗe masa, suka yi marhaba da shi, an buɗe masa ya shiga. Da ya shiga sai ga Sayyidina Adam alaihi salam yana zaune a cikin sama ta farko ɗin nan, wanda muka ce duk abin da muke gani na taurari masu hasken kansu da waɗanda suke a ran abin nan haske daga rana, duk gabaki ɗaya ado ne na wannan sama ta farko wanda aka yi a waje.
Haske.
Dama ado zai kasance a waje ne, ba ciki ba ne. Ba mutumin da zai ɓoye ado, sai dai bayyana shi a waje.
Ya bayyana shi. Haka.
To, ya samu Adam alaihi salam, in ya kalli dama sai ya yi farin cikin, ya kalli hago sai ya yi baƙin ciki. A hago ‘ya'yansa muminai, a rayukan ‘ya'yansa muminai, a dama kuma rayukan ‘ya'yansa waɗanda su ba muminai ba. Daga nan ya yi marhaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa marhaban bin ibn salihi wa nabi salihi, marhaba da ɗa mai salaha da ɗa mai salaha. Kaga salaha a nan ba irin na kowa ba ne, domin wadata irin na sarki ba kamar wadata na ɗan kasuwa ba, ba kamar wadata na manomi ba. Manomi za a ce wadatacce ne, ya samu amfani gona da yawa, kuma yana da abin nan means na noma da sauransu. Amma ai bai kai na wanda aka ce masa ɗan kasuwa wanda yana da kuɗaɗe da arziki iri-iri ba. Kuma shi wannan komai yana da shi, yana ƙarƙashin wadata irin na sarauta, tunda sarkin yana da iko ya ƙwace masa abin da yake hannun shi duk gaba ya kware kuwa.
Kirawo shi.
Saboda haka wato salaha irin na annabawa daban take da salaha irin na sauran mutane.
Salaha.
Daga nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrila suka wuce zuwa sama ta biyu. Da suka je sama ta biyu, su ma nan aka tambaye Jibril, ya ba da amsa. Aka buɗe musu, suka shiga, sai ga Isa alaihi salam da Sayyidina Yahaya. Isa da Yahaya dama ‘yan uwan juna ne, domin shi Isa, wato domin shi Yahaya ɗan innan shi Sayyidina Isa ne.
Haka.
Yahaya ɗan innansa ne. Nan watakila wani ya yi kusure ce ɗan goggonsa ba, babu goggo, domin Isa ba shi da uba da za a dangana masa sai wajen uwa.
Sai dai ina sai wajen uwa.
Saboda haka mun ce ɗan innansa ya sa ɗan innan Yahaya ya sadu da su, suka gaishe shi, marhaban bin nabi salih wal akhi salih, marhaban ɗan uwa salihi, annabi salihi.
Innansa ne. Ɗan innan Yahaya ne.
Daga nan ya fara tafiya a har zuwa sama ta uku. Da suka shiga sama ta uku, su shi ma a lokacin da suke an yi musu haka, sun shiga ciki sai suka samu ga Sayyidina Yusufu alaihi salam. Manzo Allah a nan ya ce ashe ga na tarar Yusufu an ba shi rabon kyau na duniya, duk kyawun da aka ba mutane duka rabin shi duk yana wajen Yusufu alaihi salam.
Duk kyau da aka ba ɗan adam rabin sana
Duk kyawun da aka ba ɗan adam rabinsa yana wajen Yusufu alaihi salam, wajen kyawun jiki, kyawun halitta, kyawun fuska, kyawun gashi da kyawun fatan jiki da dai sauransu. Sa'an nan suka wuce sama ta fudu. Da suka je sama ta fudu, can ma an tare su, an tarbe su kamar yadda aka yi musu a da. Sai suka iske a cikin sama ta fudu Sayyidina Idris alaihi salam, shi ma ya yi marhaba da annabi ya gaishe shi. Sa'an nan suka wuce sama ta biyar. A cikin sama ta biyar ma haka aka yi musu, aka buɗe musu sun shiga, suka iske wato Sayyidina Harunu dan uwan Sayyidina Musa alaihi salam, suka gan shi, suka gaishe shi.
Musa.
A nan kuma suka wuce zuwa sama ta shidda, inda aka samu Sayyidina Musa alaihi salam yana zaune. Sai suka wuce sama ta bakwai, inda aka samu Sayyidina Ibrahim alaihi salam ya jingina bayansa akan wato Albaitul Ma'mur. Albaitul Ma'mur din wani ɗaki ne aka shirya ma mala'iku a sama, kamar yadda aka shirya mana mu Ka'aba a nan ƙasa.
Baitul Ma'mur a ƙasa.
Kullum mala'iku 70,000 ne suke shiga a cikin Baitul Ma'mur ɗin su yi ibada su fita, ba za su sake dawowa ba, domin ai wasu sabbi ne za su shiga tashin kiyama.
Waɗansu sabi kuma su shiga kowane rana 70,000.
Kowane rana 70,000 ne suke shiga, amma kuma sauran ba za su samu shi, sai gobe kuma su ɗin nan ba za su dawo ba, wasu ne kuma har tashin kiyama abin haka. Daga nan manzo Allah wato Annabi Ibrahima ya tarbe shi, ya ce marhaba da ɗa salihi, annabi salihi. Sai suka wuce zuwa inda ake ce masa Sidrat al-Muntaha. Sidrat al-Muntaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ‘ya'yanta manya-manya ne kamar tukanyen hajara. Na gani kowane wato abin nan fruit nasa, kowane itacen, kowane ɗaya girman shi kamar randa ɗan.
Itacen ɗan
To sai na ga ta inuwanci gabas da yamma da kudu da arewa, ta rufe duk duniya. Duk wani aiki na bayin Allah da suke yake tashi da ƙasa, inda take ke tsaya iyakanta.
iyakanta kenan
Duk wani zai tsaya a nan.
jikin wannan itacen
To duk wani abu da mala'iku suke yi kuma na ibadunsu, in ya iso wurinta ko daga sama ko da ƙasa, nan ne ke tsayawa. Shine nan Jibril alayhi salam ya ce ma manzon Allah, yanzu ba zan iya wucewa tare da kai ba, saboda iyaka na kenan, ka ci gaba, Allah na tare da kai.
iyaka na ke
Har ma manzon Allah ya ce masa, Jibril, nan ne masoyi zai bar masoyinsa inda ban san kowa komai ba? Ya ce to ni ko da na je inda yanzu kana tsaye ɗin nan, da na narke, da na inda na wuce na je inda kake ɗin nan, da na ƙono kurmus na narke.
inda ya wuce daga inda kake ɗin nan
Saboda haka ba zan iya a je can ba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane ɗaya a cikinmu yana da wuri wanda aka shirya masa na musamman, iyakansa.
iyakansa
Saboda haka mu mala'iku babu shishigi.
babu shishige.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su da shi, kuma suna yin abin da ya gaya musu kurum, ba su da nasu. Saboda haka Jibril ya tsaya.
A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da taimakon Ubangiji ya ci gaba da wannan abin hauhawa ɗin nan.
Alaihi wasallam.
Ya je inda ake ce masa wato mustawa sarifil aqlam.
Wani wuri kuma.
Wani wuri.
Duk a saman ne.
Gaba da Sidratul Muntaha. Ya je akwai ana inda ake ce masa Tauqul Akhdar. Shi ma a nan aka tarbe shi, mala'iku sun tarbe shi. Ya wuce wani wuri kuma shine inda ake cewa mustawa sarifil aqlam, inda ya ji mala'iku suna rubuce-rubuce abubuwan da wato suke faruwa a wata-wata ko a shekara-shekara, suna zaune, ya ji har motsin rubuce-rubuce
Rubuce na mala'iku.
Na mala'iku, dama na mala'iku ne. Daga nan Ubangiji ya yi tajalli, ya bayyana a gare shi, ya kusantar da shi har abin da yake tsakaninsa da shi, kamar yadda suratu Annajmi ta bayyana, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Kana ya zo kusa ga Ubangijinsa, ya yi sujada ga Ubangijinsa, abin da yake tsakaninsa da Ubangijinsa bai wuce wato abin da yake tsakanin igiyar baka da da kwarinta.
Da kwarin.
To, a nan wasu malamai wajen fassarar wannan aya sun ce Aisha ta ce, ai ya ga Jibrila ne can ma bai ga Ubangijin ba, domin Ubangiji ba shi da wani mahalli balle ya gan shi. Amma yawancin malamai sun ce ya gan shi kuma ba a mahalli ba ne. Domin inda tafiyan ma babu wata jiha.
Tafiyan mato. Ma ai ba Ba jiha.
Domin abun mamaki, duk inda ka yi sama, to sai abin da ka bar shi din ya zama sama da kai, inda ka tafi kuma shi ya zama ƙasa da kai. Kamar zaman mu a ƙasar, muna sama ne ba a ƙasa ba ne. Kuma mu nan mun ɗauka mu ne sama da wasu mutane, wasu mutane suna ƙasa da mu. To, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan tafiya. Na ga
Akar makalla, eh. Yanzu insha Allah sati mai zuwa za mu samu mu dora.
To, babu laifi.
Don ba mu yi abin al'ajabi na sama da manya-manyan al'amura da ke cikin sama wanda suke ɗauke da su da sauransu.
Haka ne. Haka,
Da kuma tsakanin saman da ƙasan.
Babu laifi.
Yawwa. To aka mun kalla a nan da mu tsaya. Sai wani sati insha Allah.
To, babu laifi. Ya yi kyau.
Jama'a, a nan da mu tsaya, sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan malam. A madadinsa ni nake muku sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين. الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na hikimar musulunci, fitowa na 25. To kamar yadda aka saba, gani tare da jagoran shirin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah.
Barkamu da saduwa. Satin da ya wuce muna nan akan al'amarin sama da irin nau'o'in sama ɗin da abin da take ɗauke da shi na albarka. Kuma mun yi magana kaɗan akan Isra'i da Miraj.
Haka yake.
To, a nan muka kwana.
Madalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabi sada al-mujahidin. Ƴan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda dai a makon da ya wuce mun ɗauko sirar, wato ƙissar Isra'i da Mi'raji. Isra'i da Mi'raji, wato ana nufin abin da ya faru, wato wata tafiya ce ta auku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda Ubangiji ya nuna masa wato abubuwa na mamaki waɗanda hankalin ɗan adam ba zai karɓe su ba, ya je gansu da idonsa. Sannan kuma ya faralta masa sallah a can sama, saɓanin sauran hukunce-hukunce na addinin musulunci ko kuma ibadu a cikin addinin musulunci, duk a ƙasa aka faralta su banda sallah. Sallah a can sama aka faralta ta. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan Isra'i da Mi'raji, ya je inda ake ce masa wato mustawa sami'a fihi sarif al-aqlam, wuri ko kuma inda ya ji harkar rubutun alƙaluman mala'iku a can. Lokacin da ya kai can ne ya sadu da Ubangijinsa kuma ya sujada, kuma ya karanta batun tahiya ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Sannan Allah Ubangiji ya faralta masa wannan sallah, salloli na musulunci guda 50. Ya ce masa ya koma da su ga al'ummarsa. Da yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dama mai bi ne ga abin da Allah ya faɗa, ya karɓi salloli 50 ɗin nan, ya rungume su, farilu 50 ɗin nan, ya dawo da su. To da ya dawo da su, ya zo sama ta wato bakwai, ba a yi masa magana ba. Ya zo ta shida, ya sadu da Musa. Musa alaihi salam ya ce masa, ya Muhammadu, mutane 'yan adam ɗin nan ba ƙaramin wahalarwa ne da su ba. Allah ya aiko ni zuwa Bani Isra'ila, ba wahalan da ban sha tare da su ba. Wayannan salloli guda 50 al'ummarka ba za ta iya ba. Ko ma ka roƙi Ubangiji, kana da daman ka roƙi rangwame ya rage maka yawansu. To, ya je ana ta rage masa, ana ta rage masa, ya tafi, ya zo, ya tafi, ya zo. Duk lokacin da ya dawo, Musa ya ce, ya gaya masa, gara ka je ka nemi sauƙi a wurin Ubangijinsa, a wurin Ubangijinka. To, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dai ina zirga-zirga tsakanin inda aka faralta sallolin a kansa da wajen Musa har saura biyar. A na biyar ɗin nan da ya je nema, Ubangiji ya ce masa, ya Muhammadu, su biyar ne ga adadi, kuma 50 ne ga lada. Saboda haka ka je, al'ummarka za su iya. Daga nan ne da ya zo wurin Musa, Musa har wa yau ce masa, kai, biyar ɗin ma sun yawa fa. Ya ce masa, na ji kunyan Ubangiji na, ba zan iya zuwa wurinsa in ce masa ya rage mini ba. Haka ɗin ya isa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. To cikin wannan tafiya, Allah Ubangiji ya nuna ma Annabi abubuwa da dama. Ya nuna masa aljanna da abin da aka shirya a cikinta na alheri, na ni'imomi. Ya nuna masa wuta da abin da Allah ya shirya a cikinta Na azaba da wahala.
na azaba.
Kuma ya ga alamun mutane da dama daban-daban, irin mutane, ya ga wasu mutane suna ta cin harsunansu. Ya tambaya, su wane ne waɗannan? Kowa harshen shi ya fito dogo yana ta tona shi. Aka ce masa waɗannan su ne masu wa'azi da ba sa aiki da wa'azinsu. Wata riwaya ko su ne masu giba da annamimanci, masu kama sunayen mutane. To dai abubuwa da dama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan tafiya Allah ya nuna masa. Sai ya koma.
Kafin ya je sama akwai wani abun mamaki da ya faru. Da ya zo Baitul Maqdis aka kawo masa wato tray, akwai ababen sha a ciki, akwai giya, akwai ruwa, akwai madara. Ya ɗauki menene a ciki ya sha? Manzon Allah ya duba abin da yake akwai sai ya ɗauki madaran ya sha. To a nan Jibril ya ce masa wannan alama ce wadda ta nuna al'ummarka za su shiryu kuma ba za su halaka a rayuwarsu. Da ka ɗauki giya da al'ummarka duk ta ɓata, da sun ɓata sun bar addininka. Da ka ɗauki ruwan da Allah ya halakar da su da ambaliyar ruwa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Amma tun da ka sha wannan madara, wannan cewa al'ummarka za su saura akan fitra, akan yanayin da Allah ya halicce su a kai, wato yanda sun yarda da addini nan ba za su canza shi ba, za su tozarta shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo Baitul Maqdis. Tsakanin tafiyarsa dawansa duk tsakanin wato kiran sallah da kuma idarta, wato ladan ya kira sallah kafin liman ya wuce gaban mutane a yi sallah. Ya gama ya zo ya yi sallah da wasu annabawa a cikin Baitul Maqdis sallar safe, ya wuce ya zo Makka.
Duk a wannan wannan Miraj da Isra'i na cikin dare ɗaya aka yi.
Duk lokacin wannan duka Mi'raji da Isra'i na Dare ɗaya aka yi su. An yi wannan a shekara ta 53 bayan wato aikowan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekaru 13 a Makka. A nan ne aka faralta sallah a kansa. To da ya zo Makka, a nan ne Allah Ubangiji ya bambanta tsakanin masu imani da marasa imani, ko cikin waɗanda sun yi da'awar cewa sun musulunta. Dama al'adar mutanen Makka, duk gari ya waye in sun ga sayyidina Abubakar sai su tambaye shi, abokinka yau kuma mai kawo?
Wani labari ya kawo?
Wani labari ya kawo?
Shi kan mai gaskatawa.
Abu Jahal sai ya tambaye shi ya ce, kai Abubakar, an wayi gari lafiya? Yace eh, an wayi gari lafiya. Yace to abokinka yau kuma ya kawo mana na sabon labari? Yace masa an yi Isra'i da shi. Isra'i kalmar Larabci shine tafiya da mutum dare, tafiyan dare. An yi tafiyan dare da shi. Yace ila aina, zuwa ina ne? Yace masa zuwa Baitul Maqdis. Ya dawo kuma? Yace ai ya tafi nisan inda ya tafi din Ya ma wuce Yace muna fita da Makka akan raƙuma, ba hutu ba zama, muna dukan raƙuma saboda su yi sauri, za mu yi wata guda cif dare da rana muna tahiya tukun mu kamun mu isa.
Ya ma wuce wani. Ya yi kuma Miraj. Kafin mu isa.
Ka ce abokinka ya tafi yau ya dawo? Yace ya tafi ya dawo. Yace ka yarda da wannan? Yace na yarda da shi. Yace to ai ba abin da ba za ka yarda da shi ba, tunda wannan ma ka yarda da shi. Allah ko ya saka ma Abubakar, a ran nan aka naɗa shi Siddiq, aka ce Abubakar As-Siddiq, Mai gaskatawa.
Siddiq, mai gaskatawa.
Ya ce musu duk abin da manzon Allah ya faɗa, duk abin da Annabi ya faɗa na yarda da shi, don yana faɗin gaskiya ne, babu ƙarya a cikin zancensa. Abu Lahab ya ce masa to na ji, bari ya gaya mana inda ya je Baitul Maqdis. Mun san dai shi ya tafi ƙasar Sham lokacin da yana ƙarami, amma bai san abin da ake ce, bari ya kwatanta mana Baitul Maqdis ɗin.
amma Yaya take?
Ya take.
Inda ya je jiya.
Eh, inda ya je. Sai Ubangiji ya ɗaga masa Baitul Maqdis ɗin, aka ce kamar yadda kana kallon abu a talabijin.
Haka zaka iya describe, zaka ce ga yadda yake, ga
Da ka yi describing kuma ka yi mentioning na duk abubuwan da ka gani. Manzo Allah ya fara kwatanta, ya bambanta musu, kaza ne, kaza ne, jiha kaza, ƙofa kaza a jiha kaza ne, ƙofa kaza a jiha kaza ne, a wuri kaza akwai abu kaza, duk
Na Baitul Muqaddas.
Na Baitul Muqaddas.
Haka.
Lalle. Abun fa ya zama.
Haka yayi. Haka. Aka ɗauko ta aka gwada.
Aka gwada masa.
Allah ya kawo masa ita.
To kaga wannan tafiya ta zama alamar abin da zai faru nan gaba. Ta duk tafiye-tafiyen da aka yi na sararin sama da menene duk sun shiga cikin wannan harkar tafiya, alamu ne. Kuma abin da muke gani a na talabijin da sauransu, akwai abubuwa da suka kwatanta shi. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi Gadon Balkisu daga Yaman a nuna abin nan Suleiman, a nuna masa shi sai na Suleiman ba manzon Allah ba. To a lokacin ne wani ya ce masa wa ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sai ga gadon Balkisu daga Yaman yana zaune a gaban sayyidina Suleiman. Haka sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an nuna masa Baitul Maqdis filla filla, kwatanta musu, suka ce abun mamaki. Sihirin wannan mutum ya isa har ya sihirce garuruwa da duniya da abubuwa. Abun mamaki. Su mutanen jahiliya kafirai ba su musulunta suka ce to muna da tawagar, wato muna da fatake da suka tafi Sham suna zuwa, ya ba mu labarinsu inda gaskiya ne suna bin hanya. Ya ce lalle na gansu, na ga raƙumi mai siffa kaza yana gaba, kuma raƙumi kaza mai sai shine baya, kuma sun ɓatar da wani raƙuminsu a can baya, duk na gansu. Ya kwatanta musu yadda suke, kuma abun daga baya zai zama haka. Sannan Jibril alaihi salam ya sauka ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan gari, ya nuna masa yadda ake sallah. Jibril ya yi sallah, manzon Allah ya sallah tare da shi, ya yi sallama. Jibril ya yi sallah, manzon Allah ya sallah tare da shi, ya yi sallama, har salloli guda biyar ɗin nan duk ya kwatanta masa yadda ake yin su, kuma ya nuna masa lokuta a tsakanin wannan sallah da wancan sallah. To a taƙaice dai shi kissar Isra'i da Mi'raji ta ƙunshi abubuwa da dama, amma dai wannan shine abin da ya kamata mu tsaya a kansa da mutane su sani a cikin wannan kissa.
Haka.
To sama ta ƙunshi abubuwa iri-iri na mamaki, kuma a taƙaice Ubangiji ya nuna arzikinmu gaba ɗaya yana sama, inda yake cewa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arziki duka kowane iri tushensa ruwa. Ruwa shine dalilin rayuwa, kamar yadda yake waje alna min alma'i kulla shay'in hayy. Duk abu mai rai daga ruwa aka samu. To haka kuma abin da za mu rayu da shi duka daga ruwan sama ne ke zuwa. Har ma wa'annan duwar watsu da menene ba sa samuwa sai da ruwan sama ɗin nan. Kamar yadda dai ana kamar su fetur ba a samun su sai ta hanyar wato abin nan abin da ake ce ana cewa daga proteins na jikin abubuwa da menene suka haɗu suka zama ba. To waɗannan abubuwa masu protein ɗin duk ba su samu rayuwa ba sai daga ruwa. Saboda haka Ubangiji yana cewa fi sama'i rizqukum, arzikinku yana sama. Idan Allah yana so ya saukar da ruwa nan da nan, gashi tekuna ga abubuwa, iskoki su daga wannan sama, daga nan a samu iskan da za ta kada har a samu gizagizai, daga nan kuma gizagizai din daban-daban, wata iska daban ta zo ta hada su wuri guda, sai wata iska daban kuma ta zo ta tura su, ta tura su, ta kai su inda ake buƙatar ruwa, wata iska daban na fudu kuma ta zo ta tace ruwan ya sauka.
Iko Allah.
Haka Allah ya shirya abubuwan nan kuma kullum haka suke yi. Daga nan ka duba wannan sama da muke faɗa, abu ne wanda yake yana da faɗi wanda mu ba za mu iya mu san ma faɗin shi ba. Idan an kwatanta wa mutum ma sai dai ba zai iya hankalin shi ya kama ba, sai dai imani.
ba zai iya kama
Kuma wa'annan wato sammai duk gaba ɗaya an yi shi musamman saboda mala'iku su zauna su yi ibada a cikinsu. Kuma nisansu ta bambanta daga wani wuri zuwa wani wuri.
Tsakanin sama da sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta
Ya bambanta da wani tafiya, domin lokacin da manzon Allah ya ce shekaru 500 da me, wani irin shekaru? Shekaru na haske ko kuma shekaru irin na mala'iku ko kuma shekaru irin na Ubangiji? Domin shekaru irin na Ubangiji yini guda a cikinsu daidai yake da shekaru 1000 namu.
Yini ɗaya.
Yini ɗaya nasu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Da yake ya halicci sammai a cikin kwanaki 6, a abin nufi abin ya ɗauki shekaru 6,000 kafin ya gama su, ga waɗanda sun san abun. Amma wannan ba ya yi shi saboda wai bashi da kayan ba ne, a'a, ai yana da ikon ya yi su a ƙifta ido, amma yana so ya koya maka kai ɗan adam mai zama a duniya ka bi abu da hankali.
ka bi abu a hankali,
Ya nuna maka yadda ake yin abubuwa. Kuma duk abin da Allah Ubangiji ya yi shi, ya komai aya ne. Sama aya ce, aya idan an ce aya, duk wani abu mai mamaki mai jawo hankalin mutum ana ce masa aya. Saboda haka ayoyi sun kasu kashi uku. Aya wadda ake nufi da mu'jiza. Mu'jiza shine abin da ya keta al'ada wanda Allah Ubangiji zai bayyana shi a hannun annabi, kamar wannan tafiya na Isra'i da Mi'raji, wanda daidai ke da zaman faɗin Ubangiji, bawa na ya yi gaskiya cikin duk abin da ya bayyana daga gare ni, duk labarin da ya baku daga gare ni gaskiya ne.
Gaskiya.
Wannan ita ma mu'jiza aya ce. Hakanan ayoyi waɗanda abun gani kamar sama, ƙasa, taurarin da suke cikin sama, kowane taurari ba a san yadda faɗinta yake ba, kowane taurari watanni nawa suke binta. Kamar dai ƙasa tamu tana da wata ɗaya, to a cikin taurari akwai mai wata biyu, mai uku, mai fudu, mai biyar, mai shida, mai 19, mai goma sha kaza, mai har yanzu ba san adadinsu ba. Domin abin da nake nufi taurari irin waɗannan su ne waɗanda suna kama haske daga rana, ba waɗanda suna da hasken zatinsu ba. Waɗannan abubuwa duka ka tattara su ka san me yasa Allah ya halicce su, ya halicce su don su yi ibada. Duk gaba ɗaya da abin da yake cikin su duk suna wa Allah ibada. To ibadan ka kai ɗan adam in ka gwada ga ibadar waɗannan duka mala'ikun da samman da taurarin da abubuwa, dubban abubuwa ne waɗannan taurari waɗanda aka samu miliyoyi ba su da iyaka, waɗanda aka samu har yanzu, wanda aka samu an gani har aka karanta shi bai wuce miliyan 1000 ba a cikinsu.
Miliyoyi wanda ba su da iyaka,
Sauran ga sunan dai ba a san kansu ba saboda yawansu, amma kuma kowace ɗaya tsakaninta da ɗayan duniyoyi ne wanda ba za a san nisansu ba, ba za a san iyakansu ba.
iyakansu ba. Haka
To in ka lura, manzo Allah ya bayyana wannan, ya ce duniya in an gwada ta da kursiyo ba ta wuce ɗan ƙaramin abin da ake shimfiɗa a kan abin nan doki, shimfiɗa ƙarami ɗin nan bai wuce wannan a ce an jefar a cikin sahara ba. Duniya in an gwada ta a kursiyo duk abu ne kankani.
duk da girman duniya in an haɗa ta da kursiyu.
Kursiyo kuma an gwada shi da al'arshu, shi ma wani abu ne ƙarami. To saboda haka girman mulkin Allah ba ta da iyaka. Kuma
Akar makalla, to ina al'arshin Allah yake? A sama ne yake?
al'arsh dama jihar sama yake.
Haka
Al'arshu shine gaba da dukkan halitta, dukkan sammai gaba ɗaya. Al'arsh yana can sama. To a nan wasu sun ɗauka Allah yana zaune akan wannan al'arshu.
an ce ya daidaita akan al'arshi,
To wa amma wasu kuma suka ce a'a, ai Allah baya buƙatan ya zauna akan wani abu, domin kafin ma ya halicci al'arshu da sama da ƙasar Allah yana nan. Kafin ma ya halicci al'arshu. Daidaitawa da ya faɗa ɗin nan ya faɗa ne mu za mu yi imani da ita, amma ba za mu fassara ta ba. Saboda haka da aka tambayi Imam Malik, menene ma'anar Ar-Rahman ala al'arshi stawa, menene ma'anar Allah ya daidaita akan al'arshu? Yace ai ya daidaita ba ma'ana ya zauna ba. Yace al-istiwa ma'lum. Al-istiwa idan Laraba sun ce istawa an san ma'anan shi. Al-kaif, amma fassara sanan da a dangana shi ga Allah majhul, ghair ma'lum. Sai ya ce masa wasu'alu anhu bid'a, tambaya akan wannan fa bid'a ce, bai kamata ka tambayi tambaya irin wannan ba, domin ba mai baka amsar ta sai Allah shi kanshi. Yace azunnuka bid'i, ina zato kai daga Iraq ne mutum ya zo. Yace ina zato kai wannan dan bid'a ne. Sai ya ce a ciro shi, a cire shi daga cikin majalisa. Saboda haka za a yi imani da cewa Allah Ubangiji ya daidaita a bisa al'arsh, to amma daidaita ɗin nan ba zama ba ne. Kar ka fassara ta da zama, in ka fassara ta da zama ka mai da Allah jiki ne, in ka mai da Allah jiki ko ka mai da Allah shi ma shiryayye ne, hadisi ne, ya kasance a wani zamani ne, gajiyayye ne.
kuma mai gajiyayye ne,
Domin in an ce ya zauna, duk mai zama Gajiya take sa shi ya zauna.
to ya gaji. Akwai gajiya. Haka.
Saboda haka ba za a ce Allah Ubangiji ya zauna ba, amma ya daidaita kamar yadda faɗa, ya daidaita a bisa al'arsh. To in an tambaye ka, to daidaita ɗin zama ne ko kwanciya ne ko menene, za ka ce to Allahu a'lam bi muradi bi zalik.
Allah shi ba mu kansa sani.
Allah shi, domin ayoyin Qur'ani waɗanda suka zo akwai muhkamat. Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhar mutashabihat. Shine wannan da ya saukar maka da Alqur'ani mai girma. A cikinsa da kwai ayoyi waɗanda wato ma'anarsu bayyananne ne, kamar qul huwallahu ahad. An san dai Allah, ka ce Allah ɗaya ne, kalma ce wadda kowa an gaya masa ya san dai ɗaya. To wa ukharu mutashabi, wasu kuma da kwai masu wato masu rikitarwa, suna da rikitarwa wajen fahimtar su, shi su ne mutashabihat, kamar ar-rahman alal arshi istawa. In ka ɗauki istawa ɗin nan jalasa, domin kalmar istawa da larabci tana nufin ya daidaita, istawa ya cika, istawa ya nuna, istawa ya yi daidai da wani abu daban an gwada su, duk ma'anar istawa kenan. Wannan duk sun shiga. To wanne Allah ya nufa? Al'arshu da larabci ana nufin rumfa, al'arshu da larabci ana nufin gado, al'arshu da larabci ana nufin mulki. Don kana ce wani shine akan karagar mulki ko kuma akan, to ba yana zaune akan wani karaga, watakila ma yana zaune yana cikin mulkinsa.
Mulki. Yana cikin mulkinsa
To kalmar al'arshu tana zo da wannan ma'anan, da wancan ma'anan, da wancan ma'anan. To wane ne za ka yanke cewa wannan ma'anan ne Allah ya nufa? Saboda haka ka yi imani da abin da Allah ya faɗa, ka bar fassara. Kamar idan kai mai hankali ne, mai ilimi ne, aka tambaye ka alif lam mim, inda Ubangiji ya ce haka, me ma'anan shi? Kaga mai ƙaramin ilimi sai ya faɗa cikin alif ɗin nan ma'anan ta kaza, lami ɗin nan ma'anan ta kaza, mim din ma. Amma mai ilimi sai ya ce maka Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik.
kenan.
Allah shi ya fi sanin abin da ya nufa da wannan, amma na yi imani cewa zance ne na Allah. To saboda haka wato wa'annan abubuwa duka suna buƙatar musulmi ya riƙe su da hankali, ya yi imani da su kamar yadda aka faɗa. Aka ce ayoyin Ƙur'ani akwai bayyanannu waɗanda dole mu yi imani da su akan duk abin da suka ƙunsa. Akwai masu rikitarwa waɗannan za mu yi imani da su a cewa Allah ne ya saukar da su, kuma za mu yi imani da ma'anansu yadda shi Allah ya nufa. Amma mu idan an tambaye mu fassara, ba mu da wani abu a hannun wanda za mu fassara su da shi. Nan mun fassara su da shi, mun shiga cikin son zuciya.
Akan haka. To lawul mahfuz fa da aljanna ita kanta a sama suke?
Allauhil mahfuz yana sama, aljanna tana sama. Allauhul mahfuz allo ne wanda yake na haske, wanda ya fi faɗin sammai da ƙasa duk gaba ɗaya.
Wannan
Wannan lauhu, wannan allon ya fi girman shi, ta fi sama da ƙasa duk gaba ɗaya.
allon.
Kuma duk abubuwan da suke faruwa a cikin wannan allon, abin da ya tabbata gaba ɗaya da abin wato shekara-shekara da abin na yau da kullum, duk a cikin shi ne, a cikin allon ne.
A cikin allon.
Ta nan ne mala'ikun da Allah ya kallafa su da bani Adama su san abin da aka nufe su da shi su zo su yi. Ko an gane abin da nake nufi?
Akar makala sai ka ƙara bayani.
To, akwai mala'ikun da Allah Ubangiji ya kallafa su da mutuwar wane, da rayuwan wane, da arzuta wane, da kuma tsiyaita wane da sauransu ba? To, daga Allahul Mahfuz dai suna samun wa'annan bayanai, umarni daga can sai su karɓa, su sauko.
Umarni su sauko.
Ba dukkan umarni a lokacin za a kira su a ce mala'iku Allah Ubangiji kai tsaye yi don mulkin Allah akan mala'iku daidai yake akan mulkinka, akan mulkin, akan kanmu mu bani Adam.
‘Yan adam.
Kowannen mu ma yana wato duka bayin Allah ne, duka muna tsoron Allah ne, kuma kowa yana son ya san inda Allah Ubangiji yake. Saboda haka in yana so ya zama kusa da kai, sai ya zama kusa da kai duk inda kake. Musa alaihi salam da ya tashi daga Madiyana zai zo Masar, yana tafiya, matan shi tana da ciki.
Yana son ya samu wuta, ga ruwa, ruwan sama, yana cikin wahala, yana neman wuta ya fura ta, matar shi ta
ɗan ji ɗumi.
Yawa, ta ɗan ji ɗumi.
Saboda sanyi.
Saboda sanyi. Ya je wurin wuta sai tarar Ubangiji yana can. Daga nan ya ji zancen Ubangiji kuma ya yi mishi magana a can a ƙasar abun nan, a ce Tur Sina, a ce Allah yana zaune a can ne? Babu. Inda yana so ya bayyana sai ya bayyana, domin yana da iko. Kasancewarsa akwai shi bata canza ba. Shine manzo Allah ya ce kana Allahu wala shay'a ma'a. Allah shi kaɗai ne ya kasance ba komai tare da shi. Kana Allah wala shay'a qabla, ba wani abu wanda ya riga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Kana Allah wala shay'a ghaira, Allah shi kaɗai ne kasance, wani shi bai kasance a can ba. Saboda haka sha'anin Ubangiji sha'ani ne wanda yake ya fi hankalin ɗan adam.
Sai shi.
Sai dai Allah ya ba mu dama, shine imani. Imani ɗin nan wani ma'auni ne mai faɗin gaske, ya fi hankali ma girma. Sai ya yarda da abin da Allah ya faɗa akan cewa Allah ne ya faɗa. Allah baya ƙarya, Allah baya mantuwa. Saboda haka duk abin da ya faɗa haka yake. To saboda haka aljanna tana sama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta. Haka nan shi Allahul Mahfuz yana sama. Haka nan alqalamul a'la yana sama. Haka nan ita alfirdaus ita kanta tana sama, wato cibiyar aljanna wanda rufinta shine al'arshu, ita ma tana sama. Shi al'arshu kansa yana sama, sai dai ba ana nufin yana cikin sammai ba ne, yana gaba da sammai. Domin mun ce sama kalma ce na Larabci, duk abin da ya zama sama da kai, ya yi sama da kai, sunan shi sama ne.
Haka. Wuta fa?
Wuta tana ƙasa.
Tana ƙasa.
Amma manzon Allah aka nuna masa ita lokacin da tafi Isra'ila, amma tana ƙasa.
Akramakallah, mun gode ƙwarai da gaskiya. Nan da mu tsaya sai kuma wani sati insha Allah zan sake gayyatan.
To madalla. To madalla.
Jama'a, a nan da mu tsaya sai kuma wani sati insha Allah zan gayyaci malam. A madadinsa ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin Hikimar Musulunci, fitowa na 26. Akar makalla, Yau za mu fito mu ta 26.
To madalla.
Kuma za mu ci gaba da maganar mu na maganar sama da ƙasa da duniyoyin Allah. In muka samu dama sai kuma ka sake duba duk karatunmu na wannan sati 26 da muka yi.
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi as-sada al-mujahidin. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika.